Ni da mijina da kishiyata muna aikata threesome part 2. Idan baka kalli part 1 ba, ka je kan TikTok ɗina ka kalli part 1 domin ka san me za ka faɗa. Wato ina ji ana shashshafa min jikina, kuma shafan ba irin yadda mijina ya saba min ba ne. Buɗe idon da zan yi, kwatsam na yi karo da kishiyata. Ta sa min hannu a baki ta ce na yi shiru. Ganin ina jin daɗin abin da take min ya sa na yi shiru. Yanda ta sarrafa ni a wannan daren, zan iya ce tun da na yi aure mijina bai taɓa gamsar da ni haka ba. Na gamsu iya gamsuwa. Tun daga wannan ranan ba mu sake mishi musun threesome ba. Idan ya yi threesome ɗin shi, mu ma mu koma mu nemi kanmu. Ko baya nan, mukan ɗebe wa kanmu kewa. Kuma yanda nake ji take mun, wallahi ina cikin tsananin jin daɗi. Sai dai wani lokaci nakan ji tsoro, shin idan asirinmu ya tonu fa? Wani lokaci kuma sai in ji in ma asirinmu ya tonu, shi ma ai yana neman mu threesome. In shi zai neme mu threesome domin biyan buƙatansa, ai mu ma za mu yi wanda za mu biya ma kanmu buƙata. Sannan kuma ma abin da muke yi ni ya ma fi gamsar da ni fiye da yanda mijina yake gamsar da ni. Yanzu damuwa na a nan shi ne, tsoro nake kar asirinmu ya tonu. Shin ya mijinmu ko kuma ‘yan uwa za su ɗauki wannan abun? Amma ni dai na san idan har asirinmu ya tonu, idan ya ce zai rabu da ni, ni ma zan tona mishi asirin abubuwa da dama. Dan Allah dan Annabi, zan kasance a comment section ku bani shawara. Shin idan asirinmu ya tonu, ya zan yi? Dan ni a yanzu ji nake na fi son kishiyata a kan mijina. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda nake faɗa, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Samu followers, za ka iya joining ɗin live ɗina kullum a TikTok. Za ka samu daidai gwargwado idan har za ka bi kan ƙa'idojin dokokina. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Sai mun sake haɗuwa a wani labari na mai ban al'ajabi.